صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم، الحمد لله. Za mu ci gaba da karatunmu na Kashif Ilbasi an faidata Khatima Abul Abbas. Na'am.
نعم. وقلت له: إن أكابر المعتزلة أنكروا رؤية الباري جل وعلا في الدنيا والآخرة.
Nace da shi: Yake cewa hakika wato manya-manyan mutazala wato suna musunta wato ganin Ubangiji tabaraka wa ta'ala a nan duniya da kuma lahira.
نعم. خلاف ما وردت به الآيات والأخبار.
Yace sabanin abin da ayoyi da kuma akhbar, labarurka, wato suka zo akan wato tabbatar da wato ganin Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
فقال رضي الله عنه: صحيح ما أنكروه.
Ya faɗa: Ya ce tabbas abin da suke inkarin nasa abu ne wanda yake ingantacce, da suke inkarin wato duba zuwa ga zatin Ubangiji. Yawwa.
لأن أحدا لا يرى الحق تعالى قط إلا من خلف رداء الكبرياء.
Domin wani baya ganin Ubangiji da ɗai sai ta bayan wato rida'ul kibriyai. Yawa, dole sai akwai wani shamaki tukunna, amma hakikanin ƙwayar zati, surfin zati, a ce wata idaniya ta yi tsinkaye a nan wajen, to wannan ba zai yi ba. La tudriku la absar, kamar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala makalle ba sa riskar Ubangiji. Yawa, saboda yana daga cikin shi albadili. Yawa, yadda yake az-zahiru kuma albadin ne Allah. In ya kuma wato wata idanuwa za ta zai iya bayyana gare ta, ta iya tsinkayen ganinsa, to kuma ga ina kuma wannan sunan nasa albaɗin din. Yawwa, saboda haka shi albaɗin ne Ubangiji. Dole ko ganin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya zo a cikin ahadisu na ganin Ubangiji, hadisi nan da ya zo a cikin sahihi na cewa na kuntar wani rabbakum, hakika ku za ku ga Ubangiji ku kamar yadda ba za ku yi dinga sabanin ganin wata ko rana ba. To haka, to kaga, to amma ya tabbata kuma a cikin wani asalin ya zo cewa wato ganin nasa min khalfar ridai kibriya ne. Na'am.
كما ورد في تجلي الحق تعالى في جنات عدن.
Yau kamar yadda ya zo a cikin wato tajalli na Ubangiji, tajallin da Ubangiji zai yi a cikin aljanna, a cikin da yan aljanna.
من قوله صلى الله عليه وسلم.
Yawwa, yadda ya tabbata a cikin hadisi cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana yayi hijabi tsakaninsa da bayi a cikin aljanna. Na'am.
من قوله صلى الله عليه وسلم:
Daga faɗinsa sallallahu alaihi wasallama:
وليس على وجهه تعالى إلا رداء الكبرياء.
yake cewa walaysa ala wajhi ta'ala illa rida'ul kibriyai. Na'am.
ووجه الشيء ذاته.
Yace fuskar abu wato shine a zatinsa kenan.
فالمراد حجاب دائم بينك
Yace abin, ya ce ma'ana abin da ake nufi wani, ya ce wani shamaki ne wanda yake tsakaninka da shi, wanda yake tsarewa daga saduwar duba zuwa gare shi.
وبينه مانع من وصول الرؤية إليه. وصدق الله تعالى في قوله لموسى: لن تراني.
Ya ce Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi gaskiya a cikin faɗinsa ga Annabi Musa da ya ce lan tarani, da ya ce arani anzur ilaika. Ubangiji ya ce lan tarani, ba za ka iya ɗaukan ganina ba.
فإن الأعين لا تصل إلا إلى الرداء فتأمل.
Ya ce domin su idanuwa ba sa iya saduwa zuwa hakikar ganinsa sai dai zuwa ga shi wannan rida kibriya ɗin. Yawwa, wannan rida kibriya ɗin kuma ya ce to nan ne suke gani su ganne, amma ba hakikanin ita ƙwayar wato surfar zati a ce mutum ya tsinkaye zuwa gare ta wannan. Yawwa, sai ce ko tajallin da Ubangiji zai a alƙiyama, ai kaga yake cewa, kaga abin da shi yake faɗa, yake cewa wannan tajallin da Ubangiji zai a ran tashin alƙiyama wato ai duk mazahari ne. Yawwa, ba wai haƙiƙar surfar zatin za a kwaye kowa ya wannan ba. Irin ganin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi wa Allah, wannan babu wanda zai iya ɗaukan irin Za su gan shi a lahira, cewa duk za a gan shi, zai zo zai yi magana yadda makaranta a cikin hadisi, zai zo ya ce shi ne Ubangiji. Yawa, to kaga to a babu da kibriya ne, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, yana nan a cikin hadisin Bukhari wa kitabar tafsiri, babin da ya tafsiri kan suratul Rahman. Yawa, an ka duba cewa nan ya kawo cewa duk da ake bayan da kibriya ne. To amma hakikanin zati a sadiq zuwa ga nan, to wannan sai annabi, wannan sai martaba, sai manzon Allah. Yawa, saboda shine qaribuz zati, shine Abdul zati, annabi shine wanda yake ma'amala da Ubangiji, ma'amala da wani bai isa yi ba. Duk wanda kuma zai sadi zuwa ga Allah, to in aka buɗe mai hijabi zai ga sai dai ya je ga annabi, amma bai sai wuce wannan hakika ta muhammadiyya ba. Yawwa, yana yake cewa ya kula fa magani ya shimmu shazahu ɗin nan a cikin diwanin shi yake fada, ya kula fa magani ya shimmu shazahu, babu wani na da zai zama ya shinshi ƙanshin halara.
الله.
Yawa, duk inda ka zo za ka sadu da Allah, ba za ka iya saduwa zuwa ga Allah ba sai ta annabi. Yawa, kuma duk inda za ka je ka tiƙe ɗin, to a cikin annaba za ka tsaya, ba za ka iya wuce annaba ba, ba zai yiwu ba. Shi yasa fahimtar shugaba sallallahu alaihi wasallam a san annaba ga haƙiƙa, wannan sai Allah. Yawa, hatta yana abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tattale ga wato ga zatin annabi, irin na girmamawa da khasa'isu da sauran mu'jizatu da sauran abubuwa, to wannan mutum ba zai iya rinƙasu ba ya fahimce su, wannan sai Allah. Balantana kuma ka sami fahimta zuwa ga haƙiƙar annabi, ya ce duk wannan ba zai yi ba sai Allah sallallahu alaihi wasallam. Na.
هذا مشهد أكابر المعتزلة.
Ya ce wannan mashahadi ne na manya-manyan su mu'tazilawa wanda suke manya daga cikinsu, masu malamai daga cikinsu kenan, su ne suke da wannan itiƙadin.
وأما عامتهم من المقلدين. نعم. نعم. وأما عامتهم من المقلدين
Amma wanda suka gama gari daga cikinsu,
فأخذوا بظاهر الأمر ومنعوا الرؤية أصلا.
to su wannan sai suka riko da zahirin lamari, sai suka hana, sai suke ganin ma ganin Ubangiji gaba ɗaya ma ba zai yi ba, wala a duniya wala a lahira.
فصادموا الشريعة فأخذوا.
To kaga sai suka zama, sai suka faɗo, sai suka wato suka yi tsare abin da ya zamo ya zo a cikin shari'a. Fa aka sai suka yi kuskure.
انتهى منها باللفظ.
Nan ya take.
وفي فرائد الفوائد قال ابن الزيات.
Ya faɗa a cikin fara'idul fawaidi.
نعم. الولاية على قسمين:
Yake cewa ita wilaya wato ta rabu rabo biyu.
صغرى وكبرى.
Akwai wilaya wadda take ƙarama, akwai kuma wilaya wadda take babba.
فالصغرى أن يتولى العبد ربه بالوقوف على طاعته ومنابذة أسباب سخطه.
Na'am. Yawwa, ita sugura shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala bawa, Ubangiji ya jibinci bawansa ta hanyar mutum ya zama ya dukufa a ƙofar akan ɗa'ar Ubangiji da kuma jefar da dukkanin wani sababai da zai janyo masa fushin Ubangiji da kuma bin ma'amuratu, abubuwan da Ubangiji ya umarni da shi.
نعم. الله.
Na'am.
وامتثال المأمورات واجتناب المنهيات.
Shine da masala umarnin Ubangiji da kuma nisanta duk abin da Ubangiji ya hani ga barinsa.
ومجاهدة ضبط الحواس.
Ya ce da kuma mutum ya dinga yin ƙoƙari gurin kiyaye hawasinsa, dukkanin hawasinsa, mutum ya kiyaye hannayensa, ƙafofinsa, idanuwansa, bakinsa, mutum ya kiyaye shi gabarin dukkanin abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai yarda da shi ba.
ومحاولة مراعاة الأنفاس.
Da kuma mutum ya dinga yin ƙoƙarin wajen kiyaye dukkanin amfasinsa, ma'ana duk lahabarsa ya dinga ƙoƙari yana kiyaye ta, kada ya zama a duk lahadarsa ya janyo wani sababi da zai gada masa fushin Ubangiji. Ya ce wannan ɓangare ne cikin wilaya. In ka an ce mutum wali wilaya, to wannan ita ce wilaya, amma sugura ƙarama.
To.
Yawwa, to wacce ce kuma babbar?
والكبرى أن يتولى الله عبده بأن يمحق من قلبه كل ما سواه.
Ita kuma babbar wilaya shine Ubangiji ya jibinci bawansa, shine ya shafe dukkanin abin da ba shi ba a cikin zuciyar shi wannan bawan.
ويجمعه عليه بحيث لا يرى إلا إياه.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya jibinci bawa, ya tattaro da kulliyar bawa zuwa gare shi, ta yadda a ruhinsa ba zai dinga mushahadar komai ba in ba Ubangiji ba.
ولو حاول التفاته لغيره لم يجد إلى ذلك سبيلا.
Da a ce zai yi ƙoƙarin shi bawan Allah ya yi masa wannan jibinci, ya yi ƙoƙarin ya dubi wani abu ba Allah ba, to ba zai iya ba. Da bawa a cikin wannan martaban zai yi ƙoƙarin ya ce bari ya yi riya, ba zai iya ba.
Subhanallah.
Da zai ce zai yi girman kai, ba iyawan ne ba zai yi ba.
Na'am.
Balantana haka zo ka ce masa ka dinga tawazu. Da zai yi ƙoƙarin zai wani abu na saba wa shari'a, ba zai iya ba. Da zai yi ƙoƙarin ma'ana ruhinsa ta manta da Allah, ya manta da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba zai iya ba.
La ilaha illallah.
Saboda wani irin wato wani irin tsari da Ubangiji ya masa. Allah ya masa wani irin tsari malam.
Allahumma ja'alna.
Duk ba zai iya ba. To wannan ita ce wilaya kubra, wannan ita ce wilaya babba.
بل لا يتصور ذلك في حقه.
Ya ce domin wannan ba zai suranta ba a cikin haƙƙinsa.
لأن الالتفات للشيء فرع الشعور به.
Ya ce domin mutum ya waiga ya dinga duban wani abu, to kamar wani reshe ne na jin wannan abun, ashe ma kana ganin samuwar wannan abu. Wanda shi a cikin ruhinsa Ubangiji ya mu wani irin tajalli, ruhinsa ga baki ɗaya bai san komai ba a cikin zuciyarsa in ba Allah ba. Allah kawai yake duba a dukkanin lamuransa.
ولا شعور له بغير مطلوبه ومرغوبه.
Ba shi da wani shu'uri in ba abin nemansa ba ko abin kwaɗayinsa. Abin nemansa kuma shine Allah.
فأهل الولاية الكبرى يحصل هذا لجميعهم إن شاء الله.
To su ma'abuta wilaya kubra wannan yana tabbatuwa gare su ga dukkaninsu insha Allah.
وأهل الولاية الصغرى قد يحصل ذلك لبعضهم لا لجميعهم.
Shi wannan abin da aka ambata, shi ahalin ma'abuta wilaya kubra wannan halin su ne, siffar su ne. Su kuma ma'abuta wilaya sugura shashin su Ubangiji yana sanya musu wayannan ahwalu, wasu kuma ba a sanya musu wannan ahwalin. Yawa shi ne can faɗin shi a diwan da yake cewa la'annal tifatal qalbi waqtan li ghairihi azabun shadidan lastu ardahu yahdisu.
Na'am.
Yace zuciya ta da sakan ɗaya to dubi wani abu ba annaba ba, to wannan kasaitacciyar azaba ce, ba zai yi ba. Yawwa, ko kuma yadda in ka duba a cikin Jawahirul Ma'ani, Maulana Shehu Tijjani ya yi bayani akan haƙƙul yaƙini.
Yallahu. Yallahu ta'ala.
A cikin bayanan da ya kawo, kaga yake cewa sai bacin ya bayani sai kawo wani misali, sai yake cewa yanzu kamar misali a hura wuta, a hura wuta ta irin wadda ake a gidan rodi ɗin nan, wadda ana jefa mata abu za ta tauye abu ta rasar da abin nan. Yace sai a ɗauki bawa a jefa cikin wannan wutar, kuma bawa bai mutu ba. A cikin halin da aka jefa bawa a cikin wannan wutar, ya zai ji? Zai duba wani abun ba wannan ƙunan wutar ba? Ai kaga ba zai iya ba. Da a lokacin zai yiwu ma a tunasan masa da wani abun, a ce ga wani abu, a ga wani gidanka, ga wani can yana jiranka, zai yiwu?
Ba zai gane komai ba.
Saboda a lokacin ya shiga wata irin azaba ta wuta, makasa ce kawai yake da azaba wadan su kuma ba su yi wutar. To shi ne ce, to wannan shi ne kaɗan daga cikin bayan Allah wanda Allah ya ma'abuta su irin wannan hali na ahlul wilayatul kubra kenan. Saboda fuskantar su Allah da fuskantar su annabi, irin lazzar daɗin shuhudin Ubangiji da shuhudin manzon Allah, irin daɗi da kuma ganin cewa kamar yadda ya faɗa a nan, saboda ita duniyar su ne mata ganin ta na hakikata. Yawwa, kullum man alaiha fan, yawwa, wa yabqa wajhu rabbika To su ne ma duniyar hakikanin ganin ta cewa ƙararriya ce, ga kuma abin da yake samamme. To don haka ba za su yi iltifati zuwa wani Ubangiji ba. Ka su ma abota wulaya kubura kenan. Yawwa, Allah taimake mu. In ba mu cikin su, Allah ka ba mu yarda da su. Yawwa. Ina kuma a irin nan za ka ji Shehu yana faɗa ko da yawa, yana da nake cewa in ma na karya zuciyata na ce ta dubi wani Ubangiji, ya ce zuciyar ba za ta iya duba ba. Yawwa, to ma abota wulaya kubura kenan. Yawwa, kuma shi ma abota wulaya kubura, Ubangiji yana tattare masa da wancan halin na sugura ɗin nan da kuma kubura ɗin, duk sai Allah sai ya tattare sai ya bashi.